Masu sauraron mu, Hudu Kafinta kashi na 29. Babu tsoro ko fargaba a tattare da ita, haka ta tashi daga kan gado bayan ta manna wa Abbas kiss a goshinsa. Ba su fi awa 3 da yin bacci ba saboda raba dare da suka yi suna gogan junansu. Yunwa take ji, don haka ta tashi ta wuce kicin. Fuskar ta ɗauke da murmushi take girkin. Cikin ƙanƙanin lokaci ta haɗa indomi da soyayyen ƙwai, sai ruwan shayi da ta haɗo da shi ta kawo ɗakin. Lokacin da ta shigo ɗaki, Abbas na ban ɗaki yana watsa ruwa. Yana fitowa ɗaure da towel ta zo ta rungume shi. "Ai na ɗauka baka tashi ba. Da kika tashi ne ni ma baccin ya ƙaurace mini." Nafisa ta langwaɓe murya ta ce, "Gaskiya idan Amal ta dawo za a samu matsala don ba zan iya rabuwa da kai ba." "Ai ki bari kawai, baby." Tare suka ci abinci, wanda bayan nan suka ƙara komawa kan gado. Ba da mota ya zo ba, balle ƙaran motar ya ankarar da su. A hankali ya sa key ya buɗe gate ya shigo. Cikin sauri-sauri yake tafiyar har ya isa falo. Ga mamakinsa kayan Nafi ne akan kujera, a ƙasa kuwa wandon jeans da boxer da wata farar riga ne a wajen. To ma mamakin me zai yi? Bayan Kamal ya gaya masa wanda ya ba wa aikin lura da gidan ya gaya musu saurayin da ya shiga gidansa jiya da dare bai fito ba har yanzu. Kai tsaye ɗakinsa ya wuce. Daga bakin ƙofa ya gane cewa ya yi wa Nafi kamun talala. Nishin da yake jiyowa daga ɗakin ya tabbatar masa yau red handed ya kama ta. Ya ciro wayansa daga aljihu sannan ya buɗe ƙofar ɗakin wanda ba a sa wa key ba. Ko dai saboda tana tunanin ta kulle gate da kuma ƙofar falo ne. Oho. Ƙaran buɗe ƙofansa bai ankarar da su ba don dukkansu biyu sun fita hayyacinsu. Ba kamar ma Nafi da har ihu ta fara. Dukkansu zigidir suke, haka nan ba maganan mayafi don hatta zanin gadon an wancakalan da shi gefe. Hoto kala uku ya ɗauka sannan ya switching ya fara musu bidiyo. Ganin fuskar Nafin bai fito sosai ba saboda ita ke kan Abbas ya sa Suhail ya ɗaga murya ya kira sunanta. "Nafisa!" Ta ji amma ta share saboda ɗimaucewa da ta yi cikin daɗi. Sai dai kiran da ya mata na biyu, hatta Abbas sai da ya gigice lokaci guda dukkansu biyu suka fara neman mayafin rufe jikinsu. Har lokacin jikinta bai bar rawa ba, yadda Suhail bai nemi hana Abbas fita daga ɗakin ba ko ya ce zai dake shi ya sa Nafi ta ƙara tsorata. "So dama karuwanci kike shi yasa kika daina damuwa da ni? Tsabar kin raina min hankali har gidana kika shigo da kwartanki? Ba kunya ba tsoron Allah?" Muryarta na rawa ta ce, "Dan Allah Suhail, ka rufa min asiri." Dariyar mugunta ya yi sannan ya ce, "Kin ga hoto da bidiyon ɗin nan? Kamar Alhaji ya gani an gama." Nafi ta fashe da kuka tana roƙonsa amma ko a jikinsa. Zama ma ya yi a kan kujera yana kaɗa ƙafa. Sai da ya ga ta yi kuka shame-shame, duk fuskanta ya ɓaci da hawaye da majina. Cikin isa da ƙasaita ya ce, "Kina so na rufa miki asiri? To aiki za ki min." Da sauri ta ce, "Wallahi zan yi ko ma menene." Tashi yayi ya je ya ɗauko wata jota da ya gani akan durowa, ya yagi falle ɗaya ya rubuta mata saki. "Za ki kwashe kayanki kaf ɗinsu ki bar min gida yau ɗin nan. Aikin da za ki yi mini shine duk lokacin da Abba ya kira ki za ki nuna masa ke kika nemi saki a wajena, kuma ki tabbatar masa na bar shaye-shaye. Shi kenan, ba shi kenan ba. Auren jari nake son yi. Har sai na cimma burina wannan hoton suna nan a wajena. So ki san yadda za ki yi Abba ya yarda laifinki ne. Or else wannan hotunan kamar sun shiga hannun Abba da Alhaji ne." Kamar a mafarki, haka Hajiya ta ga ana shigowa da kayan Nafi cikin gida. Dawowarta kenan daga ƙauyensu, ta tarar da wannan mummunan al'amari. A gigice ta shigo gidan domin ta samu ƙarin bahasin abin da ke faruwa. Sai dai ganin Nafi zaune gefen mama tana rusan kuka ya tabbatar mata abin ba na wasa ba ne. Cikin ɗaga murya ta ce, "Ke me yake faruwa?" Mama ne ta amsa mata da cewa, "Hajiya, ba abin ɗaga hankali ba ne, ki zauna a yi maganar." Hajiya ta ja dogon tsaki ta ce, "Nafisa, ki same ni a ɗaki yanzun nan." Cikin kuka Nafi ta ce, "Mama, don Allah ki ba ta haƙuri, ba laifina ba ne." Mama ta ce, "Kwantar da hankalinki, bari in shiga na mata magana." Cikin sanyin murya mama ta fara yi wa Hajiya bayani kan yadda Nafi ta zo da safe da takardar saki. Tun kafin mama ta kai aya Hajiya ta fara masifa. "Dama abin da kike so kenan ai, algunguma, kina ta wani magana ƙasa-ƙasa na munafurci. To Nafisa ta fi ƙarfin ta walaƙanta in gaya miki. Don ta rabu da Suhail ba shi ne nufin ba za ta samu wanda ya fi shi ba." Ganin hanyar da Hajiya ta dosa daban ya sa mama ta tashi ta fita daga ɗakin. Kamar yadda Suhail ya yi hasashe hakan ta faru. Ko da ya je ya sanar da Abba kan ya saki Nafi, sai da Abban ya nemi ganin Nafin bayan ya sha faɗa kan sakin da ya mata ba tare da ya gaya mishi ba. Sau uku Abba yana tambayar ta dalilin da ya sa ta nemi saki, sai dai amsar ta ɗaya ne, Suhail ba shi da kuɗi kuma ta aure shi ne don kuɗi, don haka ba za ta iya ci gaba da zama da shi ba.
Ganin yadda ya ta dage ya sa Abban ya yarda. Shi a da yana so ya gano ko don shaye-shayen Suhail ne ta nemi rabuwa da shi, don har yanzu yana zargin Suhail bai daina halinsa ba. Tana tsaka da idda aka resuming school, don haka ta fara fita. Ba kowa ya san da mutuwar aurenta ba, sai dai cikin sati 2 kacal zancen ya karaɗe ko'ina. Ita kanta Nafi kunyan kanta take ji a ajin nasu. Duk da kuwa kowa ya ci serious da karatunsa saboda shekarar ƙarshe suke. Sai dai ganin Walida da cute babynta da kuma amarya Zubaida wanda ta yi bulbul saboda kwanciyar hankali, ya sa hankalinta ke tashi a kullum ta shiga makarantar. Samun Amal ya sa ta yi baya-baya da kowa, to yanzu kuma babu Amal. Gashi Zubaida da Harira ma tun lokacin Amal amintarsu ta yi baya-baya. Ko hira ake tsoron saka baki take, don yanzu Harira za ta yaɓa mata magana. Hariran ma an ba da ita ga wani ɗan uwanta da yake soja, yana aiki a Anambra, matarsa ɗaya da yara uku. Da ta ƙare karatu za a yi biki. Yau ma kamar kullum tana kwance a ɗaki tana latsa waya, don daga ɗaki sai makaranta. Zaman gidan yanzu gaba ɗaya a takure take. Kiran da Amal ta mata ne ya sa ta tashi zaune kafin ta amsa wayar. "Baby, me nake ji haka? Da gaske Suhail ya sake ki? Tun yaushe na tura miki text ɗin kika ƙi reply ɗina? Numbar ki ma kwata-kwata ba ta shiga." "Yi haƙuri Fina. Ba na ƙasar ne, mun je Dubai. Alhaji zai aurar da ‘yarsa shine muka je siyayya. Gaya min me ya faru?" Nafi ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Ki bari sai mun haɗu za mu yi maganar." Ihun yara da suke kiran sunan Lubna ya sa ta ankara da zuwansu. Ba ta yi zimmar fita daga ɗakin ba don ba ta son Lubna ta mata kallon raini. Wancan zuwan ta ma har ta tafi ba ta fito sun gaisa ba. Tana saƙa da warwara cikin zuciyarta Rahma ta shigo ɗauke da Baby Hibba. Yarinyar ta sha kyau don kayan jikinta gwanin sha'awa. Duniya kenan. Wai wannan kyakkyawar yarinyar ɗiyar Lubna da Hudu kafinta ce? Wai Anty Nafi, sai ki ta ƙunshe kanki a ɗaki. Ba fa wanda ya damu da zamanki a gidan nan, idan za ki warware ki warware. Wayanta ta ɗauka ta fita a ɗakin ta bar Nafi da buɗe baki. Wata 2 da sakin Nafi, Suhail ya gabatar da buƙatarsa na auren Basma. Sai dai Abba cewa yayi ya bari ya ƙarasa bautar ƙasa tukunna wanda saura wata 2. Hakan ya sa mishi hope. Suna cin abincin dare a dining wayarta ya fara ringing. Ganin numbar Rahma ya sa ta yi murmushi ta ce, "Wannan sirikar tawa akwai zumunci." Hudu ya yi dariya ya ce, "Ke ma ba haka kike ta sintiri wajen Umma ba lokacin?" Ɗaukan wayan da ta yi ya hana ta bashi amsa. Sai dai kalmar inna lillahi da ya ji ya sa ya yi saurin dafa kafaɗarta yana ƙoƙarin janye wayar daga kunnenta don gaba ɗaya daskarewa ta yi. Sake kiran numbar Rahama ya yi saboda ta katse kiran. Cikin muryan kuka ta amsa wayar, hakan ya tabbatar masa babu lafiya. "Yaya Abubakar ne ya rasu," abin da ta iya gaya masa kenan. Ya sha fama da lallashin Lubna kafin ta daina kuka. Ya riga ya sani duk lokacin da ta ji labarin mutuwa, to abu na farko da ke zuwa mata shine iyayenta. Abubakar ƙanin Abdallah ne, kuma duk gidan shine wanda yake shiru-shiru ba ruwansa da hayaniya. Duk yadda Hudu ya yi akan Lubna ta bari ya kai ta gida da safe, ƙi ta yi. Dole ya haƙura ya kai ta gida a daren, lokacin ba a jima da karɓo gawan Abubakar ɗin ba wanda ya rasu a hatsarin mota a hanyarsa ta zuwa Nasarawa bikin wani abokinsa. Sai da aka yi ukunsa sannan Lubna ta dawo gida, nan ma mama ce ta takura mata ta koma don bai dace ta bar mijinta shi ɗaya ba. Rayuwa ta ci gaba, hakanan abubuwan daɗi da na rashin daɗi sun faru. A gajiye Hudu ya dawo gidan saboda ya wuni aiki a shago. Sai da ya watsa ruwa sannan ya kwanta ya ce Lubna ta tattaka masa kafaɗunsa zuwa bayansa, wanda haka take mishi duk lokacin da jikinsa ke masa ciwo. Ranar da ta fara yi masa farko-farkon aurensu, shi bai ji tsoro ba, ita ke jin tsoro wai kar ta ɓarma masa baya. Tana tattakawa suna hira. "Ba a dawo da Princess ba?" ya tambaye ta. "Ai ya fi ma, rigimarta ya cika yawa." "Oho, someone is craving for honeymoon. Ni dai ban ce ba," ta faɗa tana ƙara tattaka shi da ƙarfi. "A'a matar Hudu, a hankali mana, daga tsokana." Sauka ta yi daga bayansa, ya yi saurin juyowa ya riƙe hannunta. "Haba my love, fushi kenan?" Ƙara haɗe rai ta yi tare da turo baki ya jawo ta da ƙarfi ta faɗa jikinsa. "Ni kan ka bar ni, bari in ga ko da gaske ba kya son honeymoon ɗin." Fara kissing wuyanta yayi yana yi yana shafa sassan jikinta. "Idan kina so sai mu bar Hibba a wajen su Umma har na tsawon sati guda. Ni da ke mu sha honeymoon ɗinmu ba takura." "No, ban yarda ba." "Da gaske za mu huta sosai Hayati." "No." "Kin ga ƙila ma mu samo ƙanin Hibba." "Still no." And ‘Yar ƙara ta saka saboda yadda wasan nashi ta canza salo, hakan ya bashi damar ci gaba. Ƙaran doorbell da aka fara dannawa ne ba kakkautawa ya sa ta yi saurin yin wuf ta tashi tana dariya ta ce, "No honeymoon, Mr. Hood." ‘Yar tsaki ya ja ya ce, Waye da yammacin Allah yanzu zai zo ya takura min jin daɗi? Hijabi ta saka saboda rigar jikinta ƙarama ce. Idan su Amina ne, ki ce mun ba su kyautan Hibba, su tafi da ita kawai. Lubna ta yi dariya ta ce, "Princess ɗin taka?" Mamaki ne ya mamaye fuskarta lokacin da ta ga wanda ke bakin ƙofar. Don tunaninta ƙannen Hudu ne suka dawo da Hibba, saboda tun kafin azahar suka tafi da ita wajen kakanninta. "Nafisa?" ta faɗa tare da ƙaƙaro murmushi. "Maman Hibbatullah," Nafi ta amsa mata lokacin da ta shigo falon bayan Lubna ta matsa mata. "Na shigo anguwarku ne na ce bari in ƙaraso mu gaisa." "Thank you," Lubna ta amsa mata tana yin hanyar kicin. Sai da ta ajiye mata ruwa da Hollandia yogurt sannan ta zauna kujera da ke kallon ta. "Ina ‘yar tawa?" Nafi ta faɗa tana ƙara kallon falon. Gani ta ya sake mata kyau fiye da ranar da suka zo jere. "She's at her grandparents' house." Lubna Turanci, na san yanzu haka Turanci kike koya wa ‘yarki. Lubna ta yi murmushin yaƙe. Har ga Allah ya ɗauka ƙannensa ne suka zo, don haka hankali kwance sauko ƙasa sanye da wando tirikwata kalar toka da kuma farin singlet. Sai dai saukowansa ke da wuya ya haɗe rai saboda fuskar da ya gani. "Hudu, ya gajiya?" ta faɗa tana kallonsa ido cikin ido. A yakice ya ce, "Lafiya." Ya kalli Lubna ya ce, "Ki same ni a ɗakina." Sai da ya haura sama da ‘yan mintuna sannan Lubna ta bi shi. "And what exactly is she doing here?" "How am I supposed to know?" "To maza maza ta bar min gida." "My star, ai ba wai kwana za ta yi ba, she'll definitely leave." "She better leave fast." Yana faɗin haka ya fita a ɗakin. Sai da Lubna ta sauke ajiyar zuciya sannan ta fita. Sai dai duk yadda ta so Nafi ta tafi, abin ya gagara, domin har aka kira magariba tana nan. Ba wani taɗin kirki suke ba saboda dama ba wai suna shiri ba ne. Yawanci ma Nafi ke magana, Lubna kam nata e ko a'a ne. Ɗakinta da ke ƙasa ta nuna mata ta shiga ta yi sallah. Sai da ta gama, maimakon ta yi zancen tafiya, sai ta sake zama wai za ta kalli shirin Daɗin Kowa. Dole bayan da Lubna ta iya haka ta zubo mata abinci ta zauna tana ci tana santi. Suna zaune dai har Hudu ya shigo ɗauke da Hibba a hannunsa, da alama gidansu ya je ya ɗauko ta. Ganin Nafi zaune tana kallo ya sa fuskarsa ya haɗe ya ce, "Nafisa kike ko wace ce? Zan kulle gidana, don haka a ƙarasa kallon idan an je gida. Idan ma an wuce ki, akwai su Zara za su baki labari." Magana ya gaya mata amma ko a jikinta ta yi wani murmushi tare da kashe ido ta ce, "To abban Hibba, ko za ka sauke ni a gidan ne?" Motar Hudu kafinta ta matarsa ce da iyalinsa. Ba na tsammanin kin cancanci shiga ciki. Nafi ta yi murmushi ta tashi ta ɗau jakarta. Sai da ta je daidai inda yake tsaye ta ce, "A kwana lafiya, abban Hibba." Har suka ƙare cin abinci bai ce uffam ba. "My star, say something please." "Bari in sake maimaita miki. Kowa a cikin familin ku zai iya zuwa gidan nan duk lokacin da ya so banda mutum ɗaya. And you know who that person is." "My star, ba ni na gayyace ta ba fa." Bai bata amsa ba, ya tashi ya bar wajen. Ita kanta ta yi mamakin wannan zuwan Nafin. Sai da ta gyara ko'ina sannan ta je ta shirya cikin wani sexy lingerie ɗinta baƙi. Lingerie ɗin da shi da babu komai duk ɗaya ne. Kai tsaye ɗakinsa ta wuce, sai dai baya nan, amma ta ga Hibba kwance a gadonta tana bacci. Study room ta wuce, nan ta gan shi yana aiki a system ɗinsa. Ƙanshinta ya yi tasiri a kansa amma ya dake ko juyawa bai yi ba. Sai da ta zo daidai wajensa ta cire robe ɗin da ta ɗaura a kan kayan. Zama ta yi a kan tebul ɗin gefe da kwamfuta ta ce, "Care for a talk, Mr. Hood?" A hankali ya ɗago ya kalle ta, lokaci ɗaya ya haɗiyi yawu maƙot. Bai san lokacin da ya ce masha Allah ba. Murmushi ta yi, ta gyara gashin da ya zubo mata gefen fuska saboda kitson gaba da ta yi. Dama kitson ta kenan saboda shi Hudu ya fi so. "Ni ban san yaushe kika dawo haka ba. Da dai na san ki da kunya da tsoro." Shi kenan to, bari in je na saka ƙaton hijabi. Saurin maida ta yayi daga ƙoƙarin tashi ɗin da take yi. "Mrs. Hudu, all this treasure is mine, ki bari kawai na." Kissing ɗinsa da ta fara yi ya rufe masa baki. Daren ranar komai ya wuce. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.